Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kai, na ji daɗin zuwanki Allah. Na samu ‘yar uwa daga sama, dama I'm lonely a gidan nan, gani da yayu maza. Ko? Kaisa ta faɗa tana danna wayarta. Maryama ta yi murmushi ta ce, "Sis, na bar miki space a wardrobe, idan kin huta za ki iya shirya kayanki." Dan Allah bana son sis ɗin nan, ki kira ni Kaisa ko Zainab. Ok, amma zan iya kiran ki da Aunty Z ko, tunda kin girme ni. Kaisa ta mata kallon sama da ƙasa, tsakanin ita da Maryam ɗin wa ya kamata ya kira wani da anti? Allah na gani, ko a gida ta tsani a ce mata anti ɗin nan. Maryama ta ci gaba da ƙwaƙulo zance duk dan dai ta samu Kaisa ta kula ta. Ita kuma sai ta dinga bata amsa ɗaiɗai. Aka ce guntun mutum da faɗin rai, har yanzu ta kasa mantawa da reply ɗin da Maryama ta mata a Facebook. Kaisa ta buɗe akwatinta ta fito da kakinta na NYSC, za ta lanƙaya shi a kusa ne saboda gobe shi za ta saka ta je ta yi reporting, sannan ta wuce secretariat ta yi documentation. Maryama da ke tsaye ta ce, "Yanzu shikenan kullum sai kin saka kaki idan za ki je office? Ni soja ce da zan dinga yawo da kaki kullum?" Au, na ɗauka haka ake yi ai. I can't wait ni ma na gama makaranta na fara service ɗin nan. Kaisa ta gama jera kayanta sannan ta shiga bathroom da ke cikin ɗakin ta yi alwala. Tana fitowa ta ga wayarta yana haske, kafin ta ƙaraso ya mutu. Da za su shiga jirgi ta sa wayan a silent. Baba ke kira, ta yi murmushi, ta sake kiransa. Suka gaisa sosai, ya tambaye ta ya ta samu mutanen gida. Nasiha ya mata tare da yi mata tuni da cewa ta kama mutuncin kanta. Sannan idan ta ga ba za ta iya zaman wajen ba, ta gaya masa, za a san yadda za a yi a canja mata wajen service. Ta sani ya damu ne saboda ko kaɗan baya so a walakanta ta. Abin da ya koya musu tun suna yara shine su yi biyayya, su girmama kowa, amma kada wannan ya sa su bari a walakanta su, domin su ɗin mutane ne masu daraja. Tana ajiye wayar kamar haɗin baki Zaidu ya kira ta. Ya tambaye ta ya ta ji first time da ta shiga jirgi. Ta ce masa ba daɗi, ya dinga mata dariya. Zuwa dare Zainab Kaisa ta settling a ɗakin Maryama, ta gyara komai nata, ta ajiye abubuwan da take so kusa-kusa. Ya haɗu da cewa Maryaman ma na da tsafta kuma ta iya gyara, sai ya zama ɗakin na nan tsaf-tsaf ɗinsa, babu wani cunkoso. Da rana a ɗaki ta ci abincin da Maryama ta kawo mata, da dare kuma suka haɗu a falon sama har da Abba za a ci abinci. Abdul ne kawai baya wajen. Maryama ce ke serving kowa, tana zuba wa Hajiya abinci, Hajiya ta tura ta gefe tana masifa. "Gyalen ki zan ci ne da kike ta tura min shi bakina? Haba!" Maryama ta yi saurin bata haƙuri, ta ajiye cokalin hannunta, ta kamo bakin gyalen doguwar rigar da ta sa, ta sake ɗaura kanta da shi, ta cuccusa ko ina yayi kamar wani gammo. Ita ma sai ta dinga saka kaya kamar mai shirin ɗawafi. For God's sake Maryama, ki canja wardrobe ɗinki. Salim ya yi magana bayan ya fitar da wani ƙaramin tsaki. To kin ji Salim ma ya noticing jallabiyar da kike yawan sawa kamar wata 'yar sadaka yalla. Khalifa ya ce, "Hajiya, kowa fa da ra'ayinsa fa, ni ban ga laifin Maryama ba, she likes abaya shi yasa take sakawa." Sannu akaramakallahu, ya isa, Abba ya faɗa ganin teburin cin abincin na shirin zama dandalin musu. Gashi daga zuwan Zainab za ta fahimci halinsa a gidan. "Zainab, ɗakin Maryama ya miki?" "Ya min Abba, idan akwai abin da kike buƙata ki faɗa wa Khalifa ya kai ki ki siya, kin ji?" "Na gode Abba," ta amsa tare da mayar da hankalinta kan abincin da take ci. "Khalifa, kar ka manta ka siya mata Caro White, ka ji?" "Hajiya, ko kin ki ko kin so Ƙayyis kyakkyawa ce. See black beauty dan Allah." Ya mayar wa Hajiya yana kallon Ƙayyisa yana murmushi. "Za a ci abinci a nitse ne ko kuma in baku waje?" "Abba sorry," Khalifa ya faɗa tare da yi wa Ƙayyisa sorry da hannu. Haka dai aka ƙarasa cin abincin ba tare da an sake tada tsokana ba. Washe gari Zainab Ƙayyisa ta yi wanka, ta yi shigar NYSC na 6 over 7, ta riƙe jacket ɗin kayan a hannunta. Maryama ta shigo ɗakin tana faɗin, "Zi, wallahi kin yi kyau. Ya Khalifa ya ce wai kamfanin su Dad aka kai ki ko?" Kaisa ta sunkuya tana ɗaura igiyar takalminta ta ce, "Wani Dad ɗin?" "Dad ɗin Ashraf, yayan Hajiya." Kaisa ta ɗago, da alama dai bata tsira daga gorin Hajiya ba. Ko ma menene dai, bari ta je wajen ta gani tukunna. Lokacin da ta fito za ta sauka ƙasa ta haɗu da Abba, ta tsuguna ta gaishe shi. "Ungo wannan ke kuɗin mota," ta amsa tare da yi masa godiya. A ƙasa ta samu Hajiya na magana da Salim. "Kai, wannan bai yi ba, a nemo wani. Salim, an gaya maka taron yara za a yi ne? Give me something classy." Kafin Salim ɗin ya amsa ta ce, "Kai bar shi ma, zan nemo Ashraf ya tsara min komai. Ashraf ya san taste ɗina." "To da kika san shi zaki kira, me yasa kika sa na ɓata lokaci? Allah ba zan sake yi miki komai ba, ki dinga kiran Ashraf kawai." Yayi wani kwafa ya bar falon cikin fushi.
Kaisa ta gaishe da Hajiya, za ta wuce, Hajiyar ta tsaida ta. "Ki shiga kicin ki ɗauko min apple." Kaisa ta amsa da to. Ta riga ta shirya, Khalifa na jiranta a waje. Da ta shiga kicin ɗin, ta samu wata mata tana goge-goge, ta mata sannu da aiki, sannan ta buɗe fridge ta ɗauko apple guda biyu da suke ciki ta ɗauraye su a sink ta sa a plate. Za ta wuce mai aiki ta ce, "Idan Hajiya za ki kai wa, ki yanka mata su kashi shida, idan ba haka ba za ta dawo da ke." Kaisa ta ɗau wuƙa ta yanka guda ɗaya ta bar ɗayan a haka ta fito da shi. Ta san halin Hajiya, ba a iya mata gwaninta. Sau dubu idan ta aike ka, sau dubu sai ta yi ƙorafi. "Uban waye ce ki yanka min wannan ɗin?" Abin da ta faɗa kenan lokacin da Kaisa ta ajiye mata plate ɗin a gabanta. "Ki je ki ɗauko min wani." Su biyu ne kawai suka rage. "Apple ɗaya zan ci kenan?" Zainab ta yi kasake tana kallon ikon Allah. "Zainab, ba za ki tafi ba?" Abba ya faɗa daga sama. "Yanzu zan wuce." Ta kalli Hajiya ta ce, "Sai na dawo." Tana fita ta tarar da Khalifa ya fito daga mota, shi ma ɗin shigarsa irin nata ne. Dama zai kai ta can ofis ne, idan ta gama sai su wuce secretariat tare. Shi ma bai submitting file ɗinsa ba. Kika ce 2 minutes. Sorry, Hajiya ce ta riƙe ni. Yauwa, about Hajiyarmu, please ki dinga haƙuri da ita. Kai da Allah, ni ban riƙe Hajiya da komai ba. Thank you. Ta masa murmushi. Baya jin daɗin halayen Hajiyarsu ko kaɗan, shi yasa ma wani lokaci baya iya haƙuri sai ya tanka mata. Ko a Maryama ya ga tana yi wa wani abin sai ya yi magana, ya zai yi, uwa uwa ce. Suna tafiya, Zainab na ƙorafin wajen ya yi nisa. "Ai ni ban san ya za ki dinga tafiya wajen nan ba." "But you promise me za ka dinga kai ni fa." "A nawa?" Ya tambaya so serious. "Nawa ne alawi ɗin da zan ɗau direba? Idan ba yadda za a yi sai in tattara in koma gidanmu." "Hmm, ke da gida ai sai ziyara. Daga kin gama service zan kidnapping ɗinki." Ba kidnapping ba, trafficking. Dukansu suka sa dariya. Tare suka fito daga cikin mota suka nufi wajen security da ke tsaye jikin ƙofa. Yana ganin su ya fara tsokanar su da "Corper, corper, corper wi." Khalifa ya sara masa sannan suka tafa. Kaisa ta masa ina kwana suka shige ciki. "Corps members," wani mutumin ya kira su. Kaisa da Khalifa suka yi wajen shi. Bayan sun gaisa, Khalifa ya ce sun zo karɓan acceptance letter ne. Mutumin ya ce, "It's like sun gama karɓan corpers fa." Khalifa ya ce, "Wannan special candidate ce, daga sama aka turo ta." Mutumin ya ce, "To sai dai ka samu Mr. Ashraf." Wait, Ashraf? Ashraf? Yes. Dama nan aka dawo da shi? Kai, mu je ofis ɗinsa kawai. Kamar bai shigo ba. Wannan har gida sai in je in karɓi letter a wajen shi. Wait, bari in kira shi ma. Ya fito da wayarsa ya dialing number Ashraf. Yana da number ɗan uwansa amma sai su yi wata 6 ba su kira juna ba sai da dalili. Sai dai su yi ta kallon status ɗin juna ko kuma idan Ashraf ya yi tweet ya yi retweeting. Yana ɗaukan wayar ya ce, "Ex-CEO, ya ne? Who's this?" Abubakar Sani Muƙaddas aka Khalifa. Daga ɓangaren Ashraf ya ce, "Ni sa'anka ne? Za ka shigo ofis ne ko na zo na same ka a gida?" Coming. Khalifa ya kashe wayar ya ce wa Kaisa Ashraf ɗin yana zuwa. Ko waye Ashraf ɗin nan, tana son haɗuwa da shi. Tunda ta zo garin nan take jin sunansa. Khalifa ya ce su shiga ta je ta ga sauran colleagues ɗinta. Katon ofis suka shiga, kowa da ɗan cabinet ɗinsa da kwamfuta a gabansa suna aiki. Suna shiga aka fara tsokanar su, "Corper wi, corper wi." Khalifa ne ya biye musu yana amsawa, ita kam da ƙyar ta iya ce musu good morning. Kafin ka ce me, Khalifa ya blending da su sai pidgin suke ana ta taɗin camp. Za su kai minti 20 da zuwa kafin aka zo aka kira su wai Mr. Ashraf ya iso. Khalifa ya yi gaba, Kaisa ta bi shi a baya. A entrance ɗin wajen suka haɗu da shi kamar ma yanzu ne shigowar shi. Allah na gani matured mutum take tunanin za ta gani, amma sai ta ga yaro da alama ma ba zai girmi Khalifa ba. Ko don shigar ƙananan kaya da yi ne? Jar t-shirt ya saka, an rubuta A a gaban, ya saka baƙin crazy jeans, sai kafarsa sanye cikin farin sneakers na kamfanin Adidas. The first thing da ya zo mind ɗinta shine, wannan ne Ashraf ɗin? To be honest, za ka fi kiransa da Arab akan Bahaushe. Waya yake yi, amma ya ɗaga wa Khalifa hannu tun daga nesa. Sai da suka zo dab da shi suka tsaya, duk da ba kusa da kusa suka tsaya ba, sai da Kaisa ta ɗan ji ɗar. Bata taɓa jin kanta feeling uncomfortable a gaban dogon mutum ba sai yanzu. Nura dogo ne, sukan jera su yi tafiya ba tare da ta ji wani awkwardness na combination ɗinsu ba. Ashraf is tall and well built, irin jikin nan ne da ake wa gym akai-akai. Ta sunkuyar da kanta, maza masu kyau are not nice. Za ta buga ƙirjinta ta faɗi haka saboda ita ganau ne ba jiyau ba. Yayi dai ya gama waya ya bata acceptance letter ta bar wajen. "Dan ubanka ni kake cewa ex-CEO?" Abin da ya fito bakinsa kenan da ya gama wayar ya kai wa Khalifa duka, Khalifa ya dodging yana dariya. "Dama baka yi service ba? Wallahi ka san ni cikakken ɗalibin Najeriya ne." Ashraf ya kalli Kaisa sannan ya maida kallonsa wajen Khalifa.
Obviously ko kaɗan bata samu attention ɗinsa ba. Kallo ɗaya yake yi wa mace ya gane ko ta masa ko bata masa ba. And 100% wannan bata yi masa ba. Ina budurwar da ka kawo mini? Ɗan iska, ni ba budurwa na kawo maka ba, ƙanwa na kawo maka, ka ba mu acceptance letter, za mu je secretariat. Daidai ya juyo, ita ma Ƙayisa ta ɗaga ido suka kalli juna. To her surprise, sai ta ji ya bushe da dariya. Wannan ai under age ka kawo, jibe ta fa 'yar haka, ya nuna tsayin ƙugunsa. Wallahi kai asalin ɗan iska ne, Ashraf. Seriously, na zo da gudu don in ga better package, ashe wrong package ka kawo? Khalifa ya kai masa duka a ƙirji. Ashraf ya girme shi, amma dai cikin 'ya'yan Abba shine idan sun haɗu suke ɗan taɓa raha idan ɗan mutuncin Ashraf na kusa. Ƙayisa ta cika ta yi fam, ita ce wrong package ɗin? Wallahi zan kira Dad ya mini maganinka, ɗan iska kawai. Kai, mun fasa ma, ba za ta yi service a nan ba. Ƙayi, zo mu je head office ɗin Umar ya bamu letter, wannan ɗan iska ne. Khalifa ya juya kamar zai tafi, Ashraf ya riƙo shi. Yarinyar da aka kawo candidate ɗin Dad ce, idan ya bari Khalifa ya tafi wajen Umar, magana zai koma kunnen Dad. Not so fast, mutumina, zo mu je na signing letter ɗin. A nan suka bar Ƙayyisa tsaye, bayan minti 4 sai ga Khalifa ya fito da letter a hannunsa. Sorry Ƙayyis, zo mu je, time ya tafi. A cikin mota ta ce masa ba ta son Ashraf ɗin nan. Ki ƙyale ɗan banza. Duk abin da ya miki ki faɗa min, zan gaya wa Dad ɗinsa. Kina ganin sa haka ɗin nan? Dad ne kawai maganinsa. Da ya ji sunan Dad yake nutsuwa. Da suka je can secretariat, sun jima a wajen saboda akwai irinsu irinsu da yawa da su ma documentation ɗin suka zo yi. Lokacin da suka gama komai 12 ta wuce, don haka gida kawai suka nufa. Ita Ƙayyisa ma cewa ta yi sai Monday za ta fara fita aiki tunda gobe Juma'a ne. So take ta shirya da kyau don ta ga alama daga ogan har sauran 'yan ofis ɗinsu suna da matsala. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.